Na daɗe ina sa a yi min wannan tambayan, amma kuma in aka yi min tambayan, na daɗe ina nazari, ina cewa to ina son in ba da ansan, ta ya zan ba da ansan da bai zai zama matsala ba? Ta ya zan ba da ansan da bai zai zama min tashin hankali ba a arewa? Ta ya zan ba da ansan da bai zai taɓa rayuwar 'ya'yana ba, da rayuwana, da rayuwar duk mutumin da yake alaƙa da mutunci da ni? Amma in aka ce ƙalubalen da mace da ta fito daga gidan miji take fuskanta, kawai ba ni da abu da zan ce sai dai in ce wa duk matan da ba su da aure a yanzu, da da suke da aure yanzu ba su da shi, da suka fito a gidan miji, ina so in ce musu ku ci gaba da yin haƙuri, domin Allah ya san wani hali kuka shiga, Allah ya san me dalilin da ya sa kuka samu rabon auren nan, Allah kuma ya san wani irin yanayi kuke ciki. Akwai abubuwa da yawa. Yau in mace aka ce wai tana gidan aure, shikenan, maybe suna faɗa da miji, ta buge ko ta faɗi ta mutu, sai a dinga cewa ta da ta sani da ta fito, da ta san cewa irin wahalar take sha a gidan miji kinan, me yasa bata fito ba? Sai ta fito don ba ta son ta mutu, kuma ba ta son 'ya'yanta su yi asaranta a matsayinta na uwa. Tana fitowa, the next thing, ƙananan yara wanda ba su san me ake kira aure ba a cikin gari, wanda iyayensu ba su koya musu tarbiyya ba, kuma ba su nuna musu daraja da mutunta 'ya'ya mata ba, sai su fara: "Ai banza, bazawara ce, ai kaza, ai ta fito karuwanci ne, ai dama zaman auren ne ba sa so, sun so su fito ne su iskanci." Akwai macen da take zaman aure take jin daɗi, take samun biyan bukatan aure, take cikin nutsuwa a zaman a aure, take samu duk wani abu. Ta juya haka, miji ya ce, kafin ta ce bismillah, kafin ta ce bismillah, miji ya ce gashi na, ta ce alhamdulillahi. Kuma haka nan kawai sai ta ji kawai tana son ta fito waje. Babu macen a duniya, wallahi babu macen a duniya. Duk macen da ta fito, ina da wata fim ce, wallahi tana zaune ba ta miji komai ba, kawai miji ya samu wata budurwa da yake so ya kawo ta gidan, ya kawo ta gidan da ya ajiye ta, because ba shi da wani gidan da zai kawo wata sabuwar amarya. Kawai ya ce ya sake ta, ya ce ya sake ta, ta dinga kuka, ta durkusa da gwiwoyinta biyu ƙasa, tana roƙon shi Allah da Annabi ya yi haƙuri, ya ƙi. Da ya sake ta, ya ce ta bar gida, ta ce to ko da ma kana son in bar gida, bari in gama idda na a gidanka. Ya ce shi bai yadda ba, sai gidan yan uwansa ta samu ta koma, ta gama idda, ta gama idda, sannan ta dawo Kano ta ci gaba da fim. Amma wallahi in na je pejinta, ni na san irin zagin da mutane suke mata: yan iska, ba sa son zaman aure, yan iska, sun fi so su fita waje su yi karuwanci, sun fi son su yi kaza, sun fi son su yi menene, which ba haka ba ne ba. Ni na faɗa na ce I have a lot of things to say, but I won't say it, amma it will come out in my movies, domin in na ce in faɗi wasu abubuwa, nakan duba rayuwar 'ya'yana, nakan duba rayuwata, nakan duba rayuwar 'yan uwana. Akwai abu da yawa da nake son in faɗi, amma in na faɗi, ina tunanin nan gaba za a iya kallon 'ya'yana a zage su da shi, ko a kalli 'ya'yana a ci zarafinsu, ko kuma a ci musu mutunci a dalilin wa'annan kalaman nawa. Shi yasa duk da na samu matsalan da na samu, I prefer to keep short. Na ki in yi magana, na ki in ce komai, amma kawai I just want people to know that is the best decision, like shine hukunci mafi ala da nake tunanin ya dace a lokacin da muka aiwatar da hakan.